عبده ورسوله. ثم ما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau mana safiya ta Juma'a, 14 ga watan Jumadal Akhira, ba da hijiratin Nabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447. A karatunmu daga nan Mu'assasatu Abi Abdullah, muna nan cikin sunanun mahjura, wani sunnoni da mutane da yawa suka ƙauracewa. To lalle ina buƙatan dace, Allah ya sanya ni, kai ma kana buƙatan dace, Allah ya sanya ka, muna buƙatan dace gaba ɗaya, Allah ya sanya mu cikin mabiyan sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar kuma zo tashi a tutan babu. Ni na ɗauka masoyin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, sai kuma a ƙarshen ƙarshe sai a nuna min wani result daban. Wallahu musta'an. Kuma rashin damuwa da sunnar za ta iya kai ka gurin. Sai zama in damuwa ne da ɗan siyasa, maganan siyasa za a ganka dumu-dumu, da amma maganar sunnar Manzan Allah ba ruwanka. Ce ta akwai matsala nan ke. To a jiya mun ɗauki matsala ta 67, ita ce me? At-tibbun nabawi fi dhubab, maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da ƙuda. Ƙuda in ya fada cikin abin shan ɗayanmu, yaya zan yi da shi? To ya kama mana hadisai guda biyu. Hadisin Abu Huraira shine kan gaba. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: idza waqa'a adh-dhubabu fi ina'i ahadikum, idan ƙuda ya fada cikin abin shan ɗayanmu, to ya zan yi da shi ya Rasulallah? Qala: falyaghmishu kullahu, dilmiya shi gaba ɗaya. To zai ce, me yasa ƙazanta haka? Wa ya gaya ma ƙazanta ne haka? Kaga wannan ya amfani da ƙaramar ƙwaƙwalwar shi da ƙilalliya, wadda duka faɗinta bai wuce MB 3, 4. To kuma shi hadisin yana amfani da gigagigai ne, gig 120, gig 200. To kaga MB 3, 4 zai ɗauka? Ba zai ɗauka ba. Amma ka duba wanda suka san me suke yi, za ka san oke, hadisin na ayi alhamdulillah yana tabbatar da gaskiyan annabtan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ya ce dilmiya shi gaba ɗaya. Fa inna fi ahadi janahaihi shifa, ɗaya daga cikin ɓangaren fuka-fukan shi akwai waraka, ɗayan kuma akwai cuta. To kaga kayi maganin cutar shi ke. Hadisin Abu Hurairah rawaito. To don wannan masu soke-soke ce a mun kama, mun kama. Wannan yana ɗaya daga cikin hadisan Abu Hurairah da ba mu yadda da shi ba. To saboda me ba ku yadda da shi ba? Bai dace da kwakwalansu ba. To tun da daɗewa, kamar nan nake faɗa jiya, za ka samu malamai suna ba da himma wajen rubuce-rubuce hadisai daban-daban. Yanzu ga Ibnu Hajar, shi ya yi a kan kuɗin cizo. Kuɗin cizo dai wannan ai ba ka ɗauka kuɗin cizo wani abu ba ne. To Ibnu Hajar ya yi Albastul Mabsus, kuma ko a mafarki muke gani ne? Ba a mafarki ba. Albastul Mabsus bi khabaril Barghus, wai labarin kuɗin cizo. Ce a Ibnu Hajar, to me na kuɗin cizo kuma har a yi littafi a kan shi? Me na kuɗin cizo har a yi littafi a kan shi?
To sannan banda shi ma an samu Imamu Suyuti shi ma ya yi littafi akan kuɗin cizo. Shi ne yake cewa yambagi huna wa yambagi tambi huna ala anna Ibn Hajar rahimahullah lam yanfarid bit ta'lif fi hadha al-mawdu' bal allafa fihi Suyuti. Imamu Suyuti shi ma ya littafi kuɗin cizo. Shi a shi sunan littafin shi at-Tartus fi Fawaidil Barghus. To ka bara mu ya ɗaukan ilimin da wani abu ba, amma kuma sai ka duba ka ga ce a shi ma kuɗin cizo karatu ne. To da wasu abubuwa kaman misali a ce ƙwallon ƙafa, shi za ka ɗauka wanda yake ce ƙala Allahu ƙala Rasulullahi bai san komai dangane da ƙwallon ƙafa. To sai kuma ka zo ka duba, ashe shi ma ya san asalin tarihin ƙwallon ƙafa. Kuratul qadam, kaga hadda hoton ƙwallon maji. Bainal masalihi wal mafasid shar'iyya, a shari'ance ina maslahan ƙwallo, ina ɓarnan ƙwallo a shari'ance. To sannan kuma aka ɗauko maka ƙwallon daga asalinta, ya ma ƙwallon yake, yaushe aka fara ƙwallo a duniya, yaushe aka fara buga World Cup. To jifa in wannan ustazu ne, original ustazu na duniya, da man ka ji maganin da yake ma na ƙwallo, ya ce kai baka san ma komai a ƙwallon ba, kai dai kawai ɗan buga buga ne, wallahi tallahi kai ɗan buga buga ne, kawai ka sa socks ne ka yi jogilin zuwa shikenan ka je ka dawo. Ce ok. Mashhur bin Hassan Ali Salman. Kaga matsalolin da ba ma ɗaukan su wani abu, to tabbas za ka samu wani abu ne. To littattafai za ka samu ga sunan kowace matsala wanda Allah ya ma buɗe sai ya zauna yi. Yanzu irin hira-hira da muke yi na lokaci za ka samu an zo a taru a gaban masallaci ko kuma an je gurin mai shayi, ta nan ne ma dandalin hira ke. To yanzu mun san hukuncin abin da muke yi? Na gaba mu gama ganewa ba wallahi hukuncin hira. Ka duba nan, ahkamu samar fi daw'il kitabi was sunna. Hira hira bayan isha mu zo bi hira, amma littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ga ba mu iya gane tun nan baka da littafin, maybe ba za ka iya samun gamsasshen bayani. Zo mu hira, zo mu zauna mu dan tattauna. Kaga hira kawai, hira na baki kawai, amma fi daw'il kitab wa sunna. Kuma abin mamaki, mace ce ta yi littafin fa. Kaga littafi mu nan wallahi sunanta Hanan binti Ali ibn Muhammad. Hanan binti Ali, Hanan binti, kaga bint mace ce ke. Ahkamu samar fi daw'il kitabi was sunna, hira amma littafin Allah da sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To zaka ji matsalolin da kai baka iya zato, wani Allah ya mai buɗi har yayi littafi. Kamar yau Juma'a zaka ga yadda muke sahu tsakanin filoli. Wani ma da gangan zai je masallaci da wuri, ga asalin sahu kuma sai ya zo ya zauna tsakanin fila da fila. To kaga shi ma littafi ne, littafin fila fila a masallaci kawai. Kaga su engineers ɗin ba su san me suke yi sosai ba, za su zo su sassanya mana ne gwargwadon yadda zai yanke sahu. Amma injiniya ya san sunna yadda ya kamata, to tun daga ginin ne za a ƙirga ina ne sahu ya kamata ya ƙare, ya ce nan. To nan sahun farko bai kamata mu sa fila a nan ba, sai dai mu ɗan jata baya kaɗan, mu ɗan jata baya kaɗan. Kaga injiniyoyin ma yana buƙatar sai mun ba su seti ke. Su akwai ɓangaren su na zane-zane, ɗaliban ilimi kuma akwai abin da za su hanga. Daidai da sa gurin squatting a bayan gida.
Maybe shi bai karanta me manzan Allah ya ce ba sallallahu alaihi wasallama, zai zo ya sa maka gurin squatting yana fuskantar ina? Alƙibla, ba ruwan shi. Ce bai kamata ya zama a yi kaza, a yi kaza. Shi zai zana maka da ya kyau, amma kuma bai gane me yayi ba. Yanzu wannan Allah, in na je masallaci sai in lura in tsakanin fila da fila ne. Eh, to ai manzan Allah ya hana. Tawfiqul Bari, Tawfiqul Bari fi nahyi an saffi bayna sawari. Eh, Tawfiqul Bari. Kuma zaka ga masallatai da yawa da yawa, ba 'yan kaɗan ba fa, haka ake yi. Kuma ga guri enough, amma kuma wallahul musta'an. Shi ma yanzu kana latsa shi a wayarka zaka gan shi ya zo littafin. Kana lallatsa bim bim bim, Tawfiqul Bari, kawai ka ce annahyu an saffi baina sawari ko as-saffu baina sawari, zaka ga yanda littafin yake da kalan shi haka zai zo maka shi. To kaga matsalolin da ba ma iya tunani ce a wannan littafi ne. Kaga ba zan yi gaggawan cewa to ni zan tattauna matsala kaza. Matsalin ilimi babu gaggawa ce. To kamar yadda ok, wannan shi kuma akan Masihi Dajjal, qissatul Masihi Dajjal wa nuzul Isa alaihi salam wa qatlihi iyahu. To ga littafan nan da yawa. To yanzu muna kan me? Hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu. Sai ce Abu Sa'id ma ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fi ahadi janahayi zubabi summun, ɗaya daga cikin fuka-fukan shi akwai summu, akwai najasa, akwai cuta. Wa fil akhari shifa, ɗayan kuma akwai waraka. To fa idza waqa'a fi ta'ami, kaga zai iya fada cikin abinci, zai iya fadawa cikin me? Abin sha. To fa am qiluhu fihi, amqiluhu fihi, ku dilmiya shi a ciki. To saboda me ya Rasulullah? Ya ce fa innahu yuqaddimu summa, in zai fada yana fada ne da gefen da yake akwai cuta, wa yu'akhiru shifa'a, kuma sai ya jinkirtar da fuka-fukin da yake akwai waraka. To don nan Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanda za a yi, tunda kai yanzu kwakwalwarka mai MB 2, 3 bata isa ta gano wannan ba, bata isa ba. Da ma wanda Allah yake gaya mai komai da komai, khalas, Allah ya gaya mai ga abin da yake faruwa, to shikenan ga yanda za mu yi. To kaga wannan hanya ce ta kiwon lafiya. To mu duba hadisan da malam ya kawo mana nan. Na farko ya ce daga Abu Huraira, sai na biyu ya ce daga Abu Sa'id. To hadisin ya sha suka. Wani suna ce a me yasa Abu Huraira yake rawaito hadisan da ƙwaƙwalwa ba ta ɗauka? To da daɗewa ga wannan littafin Difa'un an Abi Huraira. Na ji a muhadarori da suke a Kano, masha Allah, e professor na je yana ambata wannan littafin Difa'un. Kuma kai ma gashi fa a unguwanku ba, in an ce mu shi da irin wancan muhadaran, wallahi ba za mu iya, amma gashi a unguwanku. Kuma ka duba, suna yawan sa muhadaran Sunna TV, Afirka TV, ce Difa'un an Abi Huraira, ce oke. Kuma ka saurara za ka ji professor ya fito maka da wasu abubuwa. Mai taliki na biyu ma ya sake fito ma da wasu abubuwa. To Difa'un an Abi Huraira, kariya ga Abu Huraira, kama daga shi waye Abu Hurairan, yaushe ya musulunta, adadin hadisan shi, hadisan da ake cewa a ya kawo rikita-rikita, dirasan hadisan da wannan Abdulmun'im Salih shi ya yi littafin.
Ya yi dirasan abubuwan da kyau sosai. Kafin ka samu wanda zai maka irin wannan aikin, hai hai, a duniya nake faɗa ke, a duniya sai ka duba tukunna. To ya yi magana mai kyau, ya ɗauko wannan hadisin shi kaɗai ya yi magana a kan shi, hadisin ƙuda, hadisin la'adwa. Ya tattaro dai hadisan da ake kawo shubuhohi akan Abu Huraira, ya tattauna su. Kuma alhamdulillah, ya ce to ai ba Abu Huraira shi kaɗai ya riwaya hadisin ma, inda shi kaɗai ne to da shi ne kake da ta magana. To shi kaɗai ma ya inganta, baka da wani maganan da za ka yi. To daga ƙarshe sai muka samu a ga wani shi ma ɗan baiwa ya ware wannan hadisi shi kaɗai kaɗai kaɗai, ya yi littafi a kai, shi ne Al'isaba fi sihhati hadisi zubaba. Shi ma yana nan akan net, kana latsa shi ɓim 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 zai zo maka. Al'isaba fi sihhati hadisi zubaba, me kenan? Mana ingancin hadisin ƙuda. Wannan hadisin da muka karanta, wanda ya littafin, cikakken sunan littafin kenan, Al'isaba fi sihhati hadisi zubaba. Ya ce bahthun fi sihhatil hadisi, bincike ne da yake nuna maka wannan hadisin ta ɓangare daban-daban, minan nawahil fiqhiyya, a fiƙihance, wa tibbiya, a likitance, alhadisiyya, kuma a hadisance. Ce oke, wannan hadisin ya zo ta hanyar Abu Huraira. Za ka ga ne tsara maka hanyoyin hadisin, hanyoyin hadisin daga Abu Huraira, sai kuma zo ya tsara maka hadisin ta hanyar Abu Sa'id, sai zo ya tsara maka hadisin ta hanyar Anas ibn Malik. Yanzu ban fahimta ba, ba zan iya gane komai a nan ba, ba zan iya gane komai a nan ba. Mana wannan hanyoyin kenan, hanyoyin da hadisin ya zo. To kaga mai daƙilalle ƙwaƙwalwa, MB 2, 3, ba abin da zai gane a nan. To kana ganin zai gane? Ba abin da zai gane wallahi. Iyaka ce hadisin ƙarya ne, shi kenan abin da iya. Don kuma ƙarya ne, kowa ma zai iya faɗan ƙarya ne, shi kenan. A ce amma kai fa Allah ya shirye ka. Wannan hanyoyin hadisin wa Abu Huraira na farkon nan ke. Sai kuma ya zo hanyoyin hadisin Abu Sa'id Al-Khudri. Wannan ana maganan fiye da shekara 1000 kenan, hanyoyin nan shekara 1000. Don kawai zai zo da babban rigan shi ya ce ƙarya ne. Sai kuma hanyoyin hadisin Anas ibn Malik, shi ba shi da yawa. Kenan hadisin ya zo ta manyan-manyan hanyoyi nawa? Uku. Abu Abu Anas, Abu Abu Anas. Ime Abu Abu Anas? Abu Huraira, Abu Sa'id, sai Anas. Kan ga ce Abu Abu Anas, Abu Abu Anas, mana kenan hadisin da ya zo akan me? Kuda in ya fada. Ok, Abu Abu Anas. Daga wannan formula ce mai kyau a riƙe ta fa, Abu Abu Anas, shikenan. Kai ma ka tashi za ka iya bayanin ka ce ok, wannan yaron daga ina ya samu wannan karatun? Sai an tambaye ka wallahi, daga ina ka samu wannan karatun? Ce anguwanmu ne. Ce anguwanku, anguwanku ka samu wannan karatun? Karatu ne da ya kamata a maka shi a university, amma gashi ka same shi a kyauta, kuma kaga da yawa ba su damu ba. E, wanda suka damu kaga sun zo daga wasu gurare, abin mamaki. Malam Abbas yankunan Shagari, Malam Murtala Jifa. To ma kai kana unguwa kuma za a yi ka tashi ka tafi, ce ok, kuma bai sani ba wallahi. Domin yana iya kalubalantanku yanzu duk unguwar nan wake da wannan littafan? Malam Umar, kana da shi? To kaji yau yake ganin shi. Babu fa, babu, babu. Yanzu kafin ka samu wannan, A nan garin, Malam Mikael, kana da shi? Sai ka yawo wallahi kafin, sai ka yawo ka san sunan littafin ma tukun, sai ka yawo, ba ƙaramin yawo ba tukunna, kafin can ka sa a ga wani ustazu yana da shi, ga wani ustazu can. Ya oke, to shi ma kafin ya binciko maka ma aiki, sai ka ba shi aiki tukunna. To yana da kyau ana saurara. To wannan dangane da hadisin kuda kenan. Kuma malam anan ya shiga maka ɓangaren likitoci, al-iktishafatu tibiyyal haditha, mana yanda aka sa hadisin Allah, ga wani Kiristan da ya yi cin 1871, 1871. Sannan kuma ga wani na ya yi tun 1940 45. Wani shi ma ya sake yi 1947. Eh, kaga wanda suke magana ma kan wani kafin a haife shi ma kenan. Sannan ga wani ya sake yi na huɗu, bincike na huɗu akan hadisin, shi ma 1947, 1947 har guda biyu ke. Shekara ta gaba shi kuma sai wani shi ma ya sake 1948. Shekara ta gaba kuma 1949, iktishafat sun sa hadisin Allah an gwada ce tabbas sadakar rasulu sallallahu alaihi wasallam. Kuma ta dalilin hadisin ma wani sun musulunta. To mu je matsala ta 72 daga cikin sunnoni da mutane da dama suka ƙauracewa: istihbabu sahur bitamr. Mustahabbi ne ka yi sahur da dabino. Dabino kuma wani kawai daga haka kawai zai ji, tunda kwakwalwan shi MB 2 ne, masu MB MB nan, kawai sai ce hadisin ba daidai ba ne. Ce ba dabino kuma, ya zan yi sahur da dabino? A da ka tsaya ka fahimta mana, akwai sirri cikin dabino ko asrar cikin dabino. Ka gidan da babu dabino ma mayunwata ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya alaci gidanka ba dabino, to gidan mayunwata ne. Mana dabino shine abinci mafi sauƙi da in an ce wane yana jin yunwa, sai a bashi dabinai, a ɗan bashi ruwan zafi ya kora, shi kenan, alhamdulillah. Akwai asrar, ba wai biskit ba fa, biskit, wafas, dabino shi manzan Allah ya rakaza a kai sallallahu alaihi wasallam. Kuma har za ka samu akwai abinci wanda suke masu sauƙin sarrafawa, ba sai ya ɗauki lokaci, kamar garin rogo. Alhamdulillah, garin rogo kuma ce sosai ma. Daga kawai kana sa mai ruwa ka ɗan jijjige shi, shikenan. Sai a ɗan sa mai shuga, in akwai gyaɗa, in akwai madara, alhamdulillah. Kuma za ka ji ya baka ma'ana yi. To amma dabino ya fi shi. An Abi Hurairah radiyallahu an عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: نعم سحور المؤمن التمر، نعم سحور المؤمن التمر. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce madalla da abincin sahur ɗin mumini shine dabino. Madalla da abincin sahur ɗin mumini ya zama kai sahur da dabino. Malam kuma ya ce sanaduhu sahih, isnadin hadisin ingantacce ne. Sahawus al'allamatul Albani fi as-sahiha. Malam Muhammad Nasiru Albani a cikin Silsilatu al-Ahadith as-Sahiha, hadisi na 562. 562 ya fada mujalladi na biyu ken. Yana keɓance kowane mujalladi da hadisi 500. Mujalladi kaman wannan sai a ce 500, hadisi 500. To maybe bayanin zai fi ƙarfin wannan ɗin, to sai ce alƙismul awwal, sai zo ya ce kuma alƙismul Thani, duka yana nan a mujalladul awwal ke. To sai wannan duka 500 ke.
In bayanin ya yi yawa zai iya rarraba shi, da man bayanin ba yawa sosai to sai a ce kawai wannan mujalladu thani. To kaga mujalladu thani ya faɗa mana hadisi na nawa? Daga na 501 zuwa na 1000 ke. To ka duba 562 yana mujalladi na biyu ke. Wa zakara aidan shawahidahu, wa zakara lahu aidan shawahid, kuma ya ambata mana shawahidul hadith, mana hadisin ya zo ta hanyoyi daban-daban, shine shahid. Kamar wancan hadisin da muka karanta na Abu Huraira, kaga Abu Huraira ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuda ya fada, a'a, sai kuma ga wani sahabi shi ma ya rawaito irin abin da Abu Huraira ya rawaito, shine shahid ke, Abu Sa'id. Sai kuma ga Anas shi ma ya sake rawaitowa, ya zama mai shahid. Don ana so a yi sahur da dabino, to kaga sai a yi tanadin dabino. Yana daga cikin abin da ya kamata mu yi tanadi, amma mu sai mu je mana tanadin wai su spaghetti ko man gyaɗa, abubuwan da Allah ne kawai zai iya, shi ne kawai yake iya wadatar da kai. Za ka iya tashi baka da ko sisi, kuma Allah ya ce sai ka samu, kuma ba wanda ya sai hana ka. Amma mu wayanmu, dabarunmu su ne za su bamu. To kuma sai ka gama tara ka kaf, ya ce gobara ta cinye abincin a shago, kafin ka ɗauko ma gobara ta lamushe shi gaba ɗaya. Sai a yaya kenan? Dabaranka ba zai baka ba, amma dogaranka ga Allah zai baka fiye da tanadinka. Law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Amma dan adam dai ba a raba shi da tanada tanadi. Don nan kaga tsuntsaye suke gaba da mu kenan wajen dogaro ga Allah. To ai tanadi, amma bai fiyayyen tanadi na tsoron Allah. Qala Ibn al-Qayyim fi Zadil Ma'ad, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad yake faɗa dangane da wannan hadisi na ni'ima sahuril mu'mini tamr, madalla da abincin sahur ɗin mumini. An ce sahur shine abin da za ka ci, ba indomi ba fa. Ya ce attamr. To Ibn al-Qayyim a Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad yake faɗa dangane da ani tamr, wa ina fa'idan dabino, domin yayi at-tibbun nabawi. To wannan shi ma ya faɗa a wannan mujalladi na at-tibbu an-nabawi, magunguna irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai me ya kamata ka ci ne, nawa ya kamata ka ci, duk manzon Allah ya mana bayani ba. Gama yanzu mu mana ɗauka likitoci ne kawai masu bayanai. Shi a kafin su yi manzon Allah ya riga ya gama sallallahu alaihi wasallam. To sai ce dabino, dabino huwa fakiha, yana matsayin kayan marmari. Kamar aka ce za ka ci apple, za ka ci, to shi ma yana cin gashin kanshi. Kuma za ka ga yana da wasu sinadaran da su apple ɗin ba su da shi, ba su da shi. Wai su vitamin su waye su waye, duk za ka ga cewa alhamdulillah. Sirrin ya ce a ka yi sahur da dabino, zai ƙara maka ƙwanji, zai ƙara maka ƙarfin jiki. Amma ka je ka jirgi wani tuwo an sa ma malmala biyu, ta zuwa an jima kaɗan za ka ji ka fara jin yunwa. Zuwa an jima kaɗan malala gabzan tuwo da yawa da yawa, za ka yi sahur ka gabji tuwo, in kuma an yi sha ruwa ma ka gabji tuwo. A'a, tuwo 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 tuwo, la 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 la. Fakiha wa giza, kuma matsayin shi na abinci. Ka duba Aisha radiyallahu anha take cewa a sun yi wata 2 a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai dabino ake ta ci. Akwai darasi babba nan. Gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana ta cin dabino, in an ci dabino sai a sha ruwa. Alhamdulillah. Kaga wannan akwai ginan nafsi ken, wadatan zuci ɗaya ken. Akwai arrida bil qalil, A wadata da ƙanƙanin abin da Allah ya bayar, alhamdulillah. To amma da yawa gidaddajinmu, misali a ce an ci tuwo da an yi ɗumaman tuwo da safe, an jibgo masara ne, a ce a sake yin tuwo da rana. Ɗazu da safe ba shi muka ci ba, don shi kuka ci sai me? A sake ci, sake ci. Sai kuma a zuwa ce an yi tuwo da daddare. A'a, gobe da safe ma ɗimaman tuwo, da rana ma tuwo, da daddare ma tuwo, rana ta uku ma tuwo, tuwo, tuwo. Na ga kun ɗan samu matsala fa, an gama ma samun matsala kawai. Ba wai za ku samu ba, an samu matsala kawai. To amma ka duba gidan manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallam, abin sai bani mamaki wallahi. Har wata 2 dabino, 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 ba sa ma kunna wuta ma. To kaga ba kunna wuta ba, ba sabunta abinci ba ke. To mu ma din in Allah ya bamu, mu iya ƙoƙarin haƙuri da ƙanƙanin abin da Allah ya bamu. Maybe yanzu a ce taliya, taliya da safe, sai taliya da rana, sai taliya da daddare. Zai ce abin ya ginshe su. Taliya, taliya, kwana ɗaya fa kawai, kwana ɗaya tak, wallahu musta'an. Ko shi ita masaran da safe da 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 ta ma ka ganda tana da ƙwaƙwalwa mai kyau, masaran za ta iya sarrafa shi yayi. To da safe a yi kunu mana, a ɗiba a jiƙa, sai a kai a markaɗa, sai a yi kunun masara. Kuma aka ji ya ba da ma'ana sosai. To maybe sai a iya tuwon, sai kuma a zo a yi gwate. Kaga yanzu ya baka abu uku daban-daban daban-daban, alhamdulillah. Tsaki za a yi barabusko, a yi kaza, a yi kaza, ko dambu. A kaji wannan fa suna kama mata fa. Barisa ya zauna ya zaman boarding kenan. Ok, yana da experience, yana da experience. Malam Suleiman ma ya zaman boarding, kaga suna da experience. Iyakacin experience ka samu dan boarding wanda ya zaman boarding, to shi zai nuna maka a wannan za a iya sarrafa shi kaza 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 kaza. Yawa sun san formulas din. To ma kaga su mata a gida ba lalle ce ba wannan shi kawai ya jibgo mana masara, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ko ya jibgo musu masara. Me kwanta ce Allahumma barik lana fihi wa at'imna khairan minhu, bata iya ba. To almuhim wa ghiza, dabino a matsayin shi na abinci. Kaga shi sa annabi ce a ni'ma sahuril mu'min at-tamr. Kuma ka iya gwadawa mana, ce a ni masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To sai ka iya gwada, za ka iya sahur da dabino kawai. To ya danganta da irin cikinka. Ce ka ya rasulullah dabino kawai, ce wallahi ba zan iya. To kaga akwai sauran ka ke. Ma duk da cewa ba ce a yi da dabino kawai kawai kawai. Kamar da buɗe baki ma muna karanta shi a nan ne ko? A'a, muna karanta shi karatun safe. Annabi sallallahu alaihi wasallama in zai buɗe baki yana yin buɗe baki da rutabat, shine fresh dabino. Fa in lam yakun rutabat fa ala tamarat, sai samu busasshen. Yau busasshe shine tamar, fresh shine mai rutab. Rutab. To idan babu rutab fresh, kamar mu yanzu a Najeriya gurin talaka da yawa, amma guraren masu hali yana nan. To in babu shi sai in je mai tamar, irin ake sayarwa bakin titi, za a kukulla shi 200, alhamdulillah. To in babu shi din ma fa hasa hasawatin mimma, sai ya kora ruwa, alhamdulillah. Kaga duka ana nuna mana arrida bil qalil, arrida bil mawjud, da abin da yake akwai kawai shi za a yi. Yanzu ba ta ce to aje a siyo kaza, a siyo kaza. Me yake a gidan? Me yake a gidan? To a yi shi mana kawai. Ai sai ya kamata a siyo indomi da kwai.
To wai mu mun san damuwan Indomie kuwa? Don mu sani ba fa. Amma sai mun saurari likitoci za su gaya maka damuwan shi. Wani ka'ida ne sai ya ci Indomie. Ka'ida ne sai ya ci Indomie. To damuwa ne a gurin fa. To za ta ce a siyo Indomie yanzu da safe da kwai. To kaga lissafin nawa za a yi kenan? Kudin da ɗan yawa. To shi dabino a matsayin shi na ghiza, abincin ci, wadawa, sannan kuma har yanzu a matsayin shi na magani. Kaga ko magani. Wa sharab, kuma za ka iya mayar da shi abin sha. Abin sha mana ka tsima shi a ruwa kenan. Za ka ji ya baka test mai kyau domin yana da zaƙi. A maimakon ka je ka sha Coca Cola ko ka sha Pop Cola, irin wannan abubuwan da ya kwalba kwalban nan, to gwanda ka yi naka. Kuma ka ji likitoci wanda suka san me suke yi, ce duka irin wannan abun a daina shafa, damuwa ne. To nin bai sha Coke guda uku ba a rana ba zai ji daɗi ba. Ce ta sunanka mamaci ke. So guda uku fa, duk abincin da ya ci sai ya kora. Akwai damuwa fa, akwai damuwa. To maimakon wannan ya ce a sha zoɓo mana, zoɓon kuma ba mai shuga ba. A in kana da kuɗi ka sai zuma mana, sai ka zuba mata ruwa. Lokacin mana sabis na sha zuma over over, galan galan wallahi nake siya lokacin 1,500 fa, galan ɗin zuma fa. Inda ni kaɗai ne kawai sai in ci tilala, sai in zuba mai ruwa kawai, shine ruwan shan fa. Ce kai, to ya fi ka sha Coke, ya fi ka sha Pop Cola. To amma yanzu zuma ina ka ganta hadda za ka mata haka? To sharab, shi dabino a matsayin shi na abin sha, wa hulwa, sannan kuma shine drinks kenan mai kyau, dan ka jiƙa shi yau zai baka natija ƙarshe. Sai ce rawa Abu Dawud wa Ibn Hibban. Ke wancan hadisin kenan akan ni'ma sahuril mu'min at-tamr, ni'ma sahuril mu'min at-tamr, madalla da abincin sahur ɗin mumini dabino. To lalle muhimmatu da shi wajen buɗe bakinmu, ya zama shi za ka fara da shi. Sannan kuma wajen sahur shi ma tun da ka fara da shi a can, nan ma ka fara da shi the same. Ai kaga ba yana nuna cewa in na ci dabino kawai lokacin buɗe baki sai in ce alhamdulillah. A'a, ai ba al'amarin ba haka yake. Yau in ka ci dabino, to sai kuma ka zo ka ci abin da za ka ci. To haka shi ma wajen sahur ɗin ake nufi. Ba wai lalle ka ci dabino kawai kawai sai ka ce alhamdulillah. Tamam, alhamdulillah ne ma ya wadatar. In ka dan samu curi, musamman irin wanda suke kashi daga Saudiya, akwai wanda ka ci zaka ji kamar nama, kamar nama. Yanzu akwai dabino ɗan Mali, Ko anan zaka gan shi daban yake, zaka gan shi curi curi, yana da girma. To irin wannan ka samu guda huɗu, alhamdulillah. Kuma guda hudun nan kusan 1,000 fa. Guda hudun nan, kwalli huɗu kawai, za ka ji ya kusan 1,000. Kun ka ce a baka na 1,000, za su baka guda uku ne ko su baka guda huɗu, in ka ci sa'a guda biyar. To kan ka ci wannan, alhamdulillah, ya fi ka ci wata shinkafar wallahi. To wannan sunnan sai mu dage da ita. Allah mai girma ya kaka ya samu dace fi duniyar akhirah. Ni'ma sahuril mu'min at-tamr. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.